Muna jawo hankalinku da cewa lallai kowa ya ƙoƙari, duk wannan wahalar da ake ciki, 'ya'yanku su tsaya shiga makaranta. Duk wannan wahalar da ake ciki, kar mutum yi wasa da karatu. Sa 'ya'yanka su yi karatu. Ba mamaki wannan yaran su za su zo su fanshe mana. Saboda haka yanzu na gode da kuka zo, muna addu'a Allah ta gidajen kula. Na san ana nan ana aikace-aikace irin su wutar lantarki a kan titi, suna ta gyarawa. Mun san akwai tsari na kwashe shara gurare da yawa da aka bata ta lalace. Mun san ayyuka irin na musamman wannan kogi na Jakara, na labari an koma sun fara yinsa. An ba duka 'yan kwangila dama, masu technical schools, masu School for Islamic Studies, duka su tafi su je su ci gaba da aiki yadda yake za a bubbuɗe su nan da ɗan lokaci ƙanƙane, yara su tafi. Duk wannan shine dama irin tsarinmu, kuma shine dama Kwankwasiya. Ba sai an ɗauki kuɗi an baka ba, ka ɗauki yaro naka ko aka ɗauki yaro a unguwa ko maƙotanku. Allah kaɗai ya san arzikin da zai jawo wannan. A sha na magana wasu kansu da taimakon al'umma a wannan jiha tamu ta Kano. Saboda haka muna gode muku da kuka tsaya kuka jajirce ba dare ba rana, shekara 8 ana aiki ba a sa ran samun naira ɗaya. Alhamdulillah, dama aikin namu kenan ai. A tsaya a jajirce a yi abin da ya dace. Mahaƙurci mawadaci, gashi Allah ya sa gwamnati ta zo. Muna fatan Allah ya ba gwamnati a dama, cikakkiyar dama da taimakawa al'umma yadda kowa zai je an same shi, ba sai an baka mukami ka zama MD ba. Akwai abubuwa da yawa wanda za a zo a yi ka amfana, iyalinka su amfana, maƙotanka su amfana, wanda ma ba su zaɓe mu ba. Tun nan ka buɗe makaranta ana karatu, ba za ka je ka ce akwai wannan makaranta da muka buɗe a Geza ko? In kana ta
باركت على إبراهيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ya kare mutuncin mu da addini. Allah ya kara jagora lafiya. Allah ya kara masa lafiya. Allah ya kara masa mahasada. Allah ya kara masa lafiya. Allah ya kara
Yanzu ba su isa ba?
Ai daga lokacin da aka ce an daina yi wa wani hasada, to kuma ya koma. Don haka muna fata, wani kakanmu ne ya gaya mana cewa kar ku kori mahasada, kar ku kuma ku roƙi, sai dai ku roƙi Allah maɗaukakin sarki yi muku maganin su. Allah maɗaukakin sarki yi maka maganin su. Allah yi maka maganin su. Allah yi maka maganin su. Allah ya ma yadda kake so. Allah ya tsare mutuncin. Allah ya tsare imani cikin tsarin. Allah dan girman ka, Allah duk abin da zai zama matsala a rayuwarka da mutuwarka, Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya kare mutuncin ka. Allah ya zama gatan mu. Allah dan girman ka, Allah ka taimaki wannan ɗariƙa. Allah dan girman ka, Allah ka taimaki wannan ɗariƙa. Allah ka shiga cikin tsarin. Allah ka ba mu taimakon ka. Allah dan girman ka, Allah dan kaɗaita zatin ka, Allah ka taimaki wannan bawan. Abin da yake yi a ƙasar nan, da abin da yake yi a jihar nan, da abin da yake yi a ƙananan hukumomi, da irin jifa da harbi da yake samu, Allah dan girman ka, Allah ka zama gatansa. Allah ya zama gatansa. ربنا عليك توكلنا وإليك المصير. وأعوذ بالله من النار، وأعوذ بالله من النار، وأعوذ بالله من
آمين. آمين.
وأعوذ من سبب كل شر.
آمين.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله.